Bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، bayan wannan mukaddima, ina mai isar da gaisuwa da addu'a da fatan alkhairi ga farin jakada sallallahu alaihi wasallam, bayan gabatar da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Insha Allahul Karim, wannan yammaci a yau, yammacin ranar Juma'a ko? 12 ko? A 22 ga watan Jumada al'ula ko? Ko Jumada al'awwal da wasu ke cewa. Wanda ya dai shekara ta 1444 ko? Bayan hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga barin Makka zuwa Madina, wanda kuma hakan ya yi daidai da 16 ga watan 12, wanda ya daidai shekara ta 2022 a kyardado na haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam in sahha zalik. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon assasa wannan majalisi na wannan karatun wannan littafi mai albarka wanda muke son gabatar da shi min bidayatihi ila nihayatihi insha Allah, daga farkonsa zuwa ƙarshe, idan Allah tabaraka wa ta'ala ya kaddara mana yiwuwar haka. Wannan littafi shine Sharhi Sunna na al-Imam al-Barbahari rahimahullah wa ghafara lah. Kamar da yan uwa suka sani, wannan darasi na wannan littafi dama muna gabatar da shi, da haka za mu sake ɗauko shi daga farko kamar yadda faɗa zuwa inda Allah ya so mu kai. Idan yan uwa ba su manta ba, shi dai wannan littafi na karantar da mu aƙida ne, Kuma rashin karatun aƙida ba ƙaramin haɗari ba ne, musamman hususan fi hazar zamanin lazi kunna fi, musamman irin wannan lokaci ko zamani da muke cikinsa a yanzu, allazi kasara fihi al-fasad wal ilhad, zamanin da barna ta yawa cikinsa, fasadi ba dare ba rana, da kuma ilhadi, yi wa Allah shishigi da wuce iyaka game da lamarin Allah subhanahu wa ta'ala. Ya zama dole al'umma su tashi su yi karatu kuma su isar da saƙo don maɓannata sun yawa. Abinda kullum muke cewa, idan maɓannata ba su gaji ba, masu gyara bai kamata su yi ba su gaji ba. Yadda maɓannata suke bin dare da rana wajen ɓarna, insha Allahul karim masu gyara za su bi su ma dare da rana. Wannan ita ce ka'ida. Kuma kamar na sha faɗa, kaukowa tsakanin ƙarya da gaskiya ba yau aka fara ba. Hakan ya faru ne munzu khalaqallahu samawati wal arda, tun lokacin da Allah halarci sama da ƙasa da abin da ke cikinsu. Ubangiji ta'ala wato ya ƙaddara gaskiya, kuma ƙarya ta zo ita ma tana ƙoƙarin faɗa da gaskiya. Wato ba da as-sura bainal haqqi wal batil منذ خلق الله السماوات والأرض، ولن يزال هذا الصراع إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. Wannan kokuwa tsakanin ƙarya da gaskiya kamar da ya faru tun daga lokacin da Allah ta'ala halicci samai da kasai, ba za a gushe ba ana kokowa da faɗa da muƙawama tsakanin ƙarya da gaskiya har sai lokacin da Allah ya gaji duniya da abin da ke cikinta gaba ɗaya. Da haka shi mai gaskiya ya shirya cewa zai yi faɗa mi, zai yi karo da mi, da ƙarairai, da ƙarya da masu ƙarairai. Sannan babu yadda za a yi mutum ya yi gaskiya ba tare da ya ci karo da waɗanda suke challenging ɗinsu kan ƙarya ba. Da haka kullum haka ake ta yi, akwai ƙalubale a gaban dukkan, musamman hususan waɗanda suka ce za su riko da tafarkin sunna kamar yadda ya tabbata kuma a ƙarƙashin karantarwar magabatan sahabbai wa tabi'in wa tabi'in wa man ba'duhum, da waɗanda suka biyo bayansu. Babu wani malami cikin magabata suka gabata wanda kake jin sunansa wanda bai samu challenges da kuma ƙalubale tsakaninsa da maɓannata ba. Don ku sani cewa ahlul batil ɗabi'atuhum wahida, maɓannata ɗabi'ar su iri ɗaya ce, na jiya da na yau, duk ɗabi'ar iri guda ce. Kowane asar, kowane lokaci, kowane zamani da irin fir'aunansa da hamanansa da lamaruzansa da sauran a awanuhum waɗanda suke mataimakansu ko atba'ahum mabiyansu. A kowane lokaci ba za a rasa waɗanda suke da aƙida da kuma yanayi irin na waɗancan su gabata ba. Da haka yana da kyau mu shirya ƙwarai da gaske, mu fuskanci karantar wannan da gaske. Za mu bi wannan littafi gwargwadon iyawa domin akwai alkhairi cikinsa ga Ahlus sunna wal jama'a ƙwarai da gaske. Wannan malami kuma za mu zo mu karanta tarihinsa, za mu ji shi kowaye, kuma za mu ji asar ɗin da ya rayu, za mu ga kuma irin muƙawama ɗin da ya haɗu da ita a lokacin da yake rayu. Allah ta'ala ya mana taimako. Mala ya ce summa amma ba'adu. Kaga a karan farko da ya gama mukaddima a can kafin kawo fa inna asdaqal hadisi kitabullah, ya ce amma ba'adu. Da ya gama fa inna asdaqal hadisi kitabullah wa khairul hadi hadi Muhammadin, kuka ci wa khairul huda huda Muhammad, aw wa khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kilahuma sawa. Yace wa sharral umuri muhdathatuha Wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar. Wannan mukaddima da kake gani, Ahlus sunna ne kadai suke karanta ta a haka. Ka taba jin wani malamin dan bid'a karanta ta haka? Ba za ka taba ji ba. Saboda in ya yadda cewa lallai wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalala, yaya zai yi da kansa? Daka baka jan suna. Kuma wannan ita ce mukaddimar da manzon Allah yake gabatarwa a wajen karantarwarsa ko buɗe ko hudubobinsa. Amma baka jin malamin bid'a da ya koshi da bid'a yana karanta wannan. Dan in ya karanta, kaga akwai challenges, akwai ayat tambaya a kansa. Cewa alagar ta malam, kai ce wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalala, yanzu ya kenan wannan? Ashe ba yadda suke cewa wai ba wahabiyya da suke wannan wannan wai magana wahabiyyan nan da yan bid'a suke a kore lokaci. Ni na jefa tambaya kuma ina karawa. Duk wani malamin da yake cewa wasu ake kiran Ahlus suna wahabiyya, muna sai kawo mana daɗin da aka kafa wata ƙungiya mai suna wahabiyya ko wata jama'a da shugabanninta da mabiyanta da lokacin da aka yi ta. Kawai wannan sharri ne kawai, ƙarya ne. Dan a ɓata gaskiya ne, mudahana ne kawai, dungu ne. Domin aka ce wahabiya, haga wani jahili zai ɗauka to wannan ashe kenan wata ƙungiya ce can wadda take ta zagin mutane ko ta faɗa da wa, ta faɗa da su. To wannan ba gaskiya ba ne. Kuma abin da muke cewa kullum, idan ka ce kana danganta Ahlus Sunna da Muhammad ibn Abdul Wahhab, har wannan yasa kuke cewa mutane wahabiyya. Kahin Muhammad ibn Abdul, yaushe ma aka haifi Muhammad ibn Abdul? Idan an kwatanta abin da gabata a musulunci, yaushe aka haife shi? Su waɗanda suka gabace su ma menene su? Su waye kafin a haife shi? Su waye can gaba? Kan wane manhaji suke? Yanzu sai ban a haife shi ne kawai jama'a ta zama wahabiya. Kaga wannan sharri ne kawai. Kuma sunansa Muhammad, ya kamata ku ce Muhammadiyya, ko ba haka ba? Saboda sunansa Muhammad, babansa shine Abdul Wahhab, sai aka ce Muhammad ibn Abdul Wahhab. Ta sai kuka danganta ma abin da kuka danganta na kushewa Ahlus sunna da cewa wai wahabiyya. Shi yayi kira akan tauhidi, ba babansa yake da wannan shaharar da kuke magana akai ba. Sunansa Muhammad. Kaga da kuncin Muhammadiyya sai a ce eh, kuna danganta ta zuwa gare shi. Amma ka san hila ɗin ba zai yi su ce Muhammadiyya ba, dan sun ce Muhammadiyya ai kaga kowa gane musulunci da ake nufi kenan, kuma an danganta ban zuwa wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da haka ba za su faɗi haka ba, sai suka ɗauki sunan uban suka juya zuwa ga sunan ɗan, suke kiran Ahlus sunna wai wahabiyya. Ba komai, dama gaskiya ta gaji haka. Yanzu muka gama faɗa cewa kokowa ce tsakanin ƙarya da wa da gaskiya. To da haka bayan mala ya gabatar da wannan wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar, sai ce thumma amma ba'du, sannan bayan haka sai ce lan yaslaha halu hadhihi al-umma, wato halin wannan al'umma musulma, al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai taɓa gyaruwa ba. Yace lan illa bima salaha bihi awwaluha, sai da abin da ya gyara na farkonta. Wannan kauli ne nawa? Na al-Imam Malik, Imam Darul Hijra rahimahullah. Imam Malik ne yake cewa lan yaslaha akhiru hadhihi al-ummati illa bima salaha bihi awwaluha, wa rahimallahu shaykha wa ghafara lahu. Wannan akwai darasi mai faɗi game da wannan jumla, cewa wannan al'umma ta ƙarshe kenan ko ba za ta gyaru ba sai da abin da ya gyara na farko. Wace ce al'ummar farkon? Al'ummar farko, wato idan za mu magana akan wannan al'umma, al'ummar farko su ne wa sadr hadhihi al'umma, su ne sabon annabi. Kenan a duk wanda biyo baya ba zai gyaru ba sai da abin da ya gyara wa ya gyara sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam, ko abin da sahabban annabi suka gyaru da shi.
Sabon annabi sun yi riko da mi? Sun yi riko da Qur'ani da kuma karantawar annabi sallallahu alaihi wasallam, domin su yan makarantarsa ne, su ne mabda'us safi, wanda sun ɗauko darasin daga maɓuɓɓuga, daga asali, daga tushe, wanda ba su da buƙatar karɓa ko abin nan wani hizo ya kawo musu abin da wato wani abu daban. Su sun karɓa ne daga bakin da baya ƙarya, sallallahu alaihi wa alihi wasallam, alladhi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Da haka shi yasa Umar ɗan Khattab, Allah shi ƙara masa da yake cewa da yake magana kan al'ummar da suka biyo baya, yake magana cewa innan nasa kanu ya'khuduna bil wahyi fi ahdi rasulillah wa anna al wahya qad inqata'a. A lokacin da yake magana akan bangarori guda biyu, faman azharna khairan amannahu wa qarrabnahu wa laysa ilaina fi sirratihi shay. Sannan ya ce wa man azharna su'an lam na'minhu wa lam nuqarribhu wa in qala inna sarirati hasana. Yake cewa da can farko mutane suna riko ne da wahayi, sai ce fi ahdi rasulillah, a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ana riko ne da wahayi. Wahayi na sauka, annabi na bayyana wa sahabbansa, suna fahimta, suna aiki. Yace wa annal wahya qad inqata, amma a yanzu inji Umar dan Khattab, ya ce wahayi ya tsinke da mutuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, babu wahayi, wahayi ya tsinke. Da haka sai ce faman azharlana khairan, duk wanda ya bayyana muna da alkhairi, muka ga alheri ƙarar game da al'amarinsa, amannahu, za mu amince masa, wa qarrabnahu, za mu kusantar da shi gare mu, wa laysa ilaina fi sariratihi shay, amma abin da zuciyarsa ta kunsa ba ruwanmu da wannan, don ba dora mana bibiyar zuciyar mutane ba. Shi al'amarin zuciya amrun ne min umuril mughayyibat, da gaskin al'amurra ne na gaibi. Ka ko sallahi alamul gaiba illa Allah, ba wanda ya san gaibi sai Allah. Da haka zuciyar dan adam ba dora maka sanin me ke cikin zuciya ba, wannan sirri ne na Allah. Da haka sai ya ce na biyu, waman azharna su'an, wanda ya bayyana mana da mummuna, muka ga mummuna cikin al'amarinsa, sai ya ce lam nu'amminhu, ba za mu taɓa amince masa ba Musa habbai, wa lam nuqarribhu, ba za mu kusantar da shi a gare mu ba, wa in qala inna sarirati hasana. Yace kai koda ya ce boyansa, ma'ana sirrinsa yana da kyau, ya za mu yi magane ba za mu gane ba, ka nuna mana mummuna kuma yadda da kai. Ai mu zuciyarka ba dora mana sanin abin da ke cikinta ba. Da haka abin da ke cikin zuciya ba dora mana bincike akai ba, wannan tsakaninka da Ubangijinka ne subhanahu wataala. Abinda kawai abin da aka dora mana mu ga alkhairi ya bayyana daga gare ka. Idan alkhairi ya bayyana daga gare ka to shikenan, za mu amince maka, za mu kusantar da kai a cikin mu. Amma kishiyan haka in ya bayyana ba za mu taɓa amince maka ba. An gane wannan da kyau? To don haka a nan ita al'ummar farko ta gyaru ne riko a bisa riko da Qur'ani da riko da karanta wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu a cikin Qur'ani da bayyana da dukkan abin da yake shari'a ne. Da haka suka gyaru, da haka kuma wato suka tsira. To wannan al'ummar ta biyo bayan wa'annan sabbai ba za ta taɓa gyaruwa ba ita ba sai da abin da ya gyara wa'ancan. Sai an riko da muke nan alkitabu was sunna ala fahmu salafana salih, su ne wa sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. An gane wannan da kyau? Sai ya ce wala yukhfa ala aqilin, wannan bai zama boyayye akan wani dukkan wani mai hankali. Anna awwala hadhihi al-umma, cewa farkon wannan al'umma kanu yata'allamuna al-ilma lil amal bihi, sai sun kasance ne suna koyan ilimi da aiki da ilimi. An gane wannan da kyau? Suna koyan ilimi ne da aiki da shi. Da Dama an ce mal ilmu illa ish illa al amal, ba abin da ake ce ma ilimi sai aiki. Wato shi ilimi in babu aiki ya zama, wato ya zama tarin yashi ba siminti, baya iya yin gada balantana, baya iya yin kwalbati balantana gada. Ke yasa Imamu Albani, Allah ya ji kansa, da ya zo kan maganar ilimi ce lakinnal ilma idza lam yaqtarin ma'ahu al-ikhlas wa an-nazahata fil akhlaq kana darrihi akthar min naf'ihi ala sahibihi. Wa rahimallahu shaykh wa ghafara lah. Wato ya ce sani dai shi ilimi idan bai muƙara ba, ai muƙaranar shi da tsoron Allah ba, ba ai muƙaranar sa da yin da ikhlasi don Allah ba, ya ce to cutarwarsa ga mai shi ya fi amfaninsa yawa. An gane wannan da kyau? Duk tarin ilimi idan bai haɗu da ba a haɗa shi da aiki ba, da yi don Allah ba, to ilimin ba shi da amfani. Kuma kar ka duba tarin ilimin mutum, kada tarin ilimin sai ruɗe ka, domin kasaratul ilmi la tadullu ko la yadullu ala hidaya, la yadullu ala hidayatir rajul. Yawan ilimi ba ya nuna shiryen mutum, ba ya nuna shiryen mutum, ba ya nuna shiryen mutum. Da haka kada ka rudu ka ce kai kamar wane akwai ilimi. Shedan ma yana da ilimi, ko baka yadda ba? Shedan na da ilimi, shedan ba jahili ba, amma ilimin nasu ya nuna shiryarsa? Bai nuna shiryarsa ba. Bil amma bin ba'ura, wanda yana da wato ilimi kuma yana da sanin ismullahi al'azam allazi idza da'a bihi ajaba, yana da sanin sunan Allah mafi girma wanda in aka roki Allah da shi Allah na amsawa. Wannan ya ruɗe shi a lokacin da aka bibiye shi, aka roƙe shi yayi addu'a kan Annabi Musa da mutanensa. Kissa ce tana da tsawo mashahuriya, amma dai ya rudu ya zo ya addu'a. Farko ya yi musu inkari, ya ce Annabi Musa ha annabin Allah ne. Suka ƙyale, suka wuce, suka sake da suka ce kai musamman kai famu duk al'amuran mu ka zama kai ne jagora, ba mu iya zartar da komai sai da abin da ka ce. To sai rudu da girman da aka ɗora masa, da aka sai ya amsa gayyata, ya amsa kiran cewa lalle lokaci ya sa musu lokaci, zo lokaci kaza, da shi da su a roƙi Allah, Allah ya halakar da Musa da mutanensa. Da aka sai ya hau wani tsauni ya fara addu'a. Allah tabaraka wa ta'ala ya likitar da shi. A lokacin da yake addu'a, madadin yayi addu'a kan Musa sai yake addu'a kan mutanen da suka sa shi. Sai suka fahimci kawai abin fa kansa ya juye, suka fahimci abin ya zama ruɗu, suka ce kai ka san ko abin da kake faɗa kuwa? Ka ba sai suka cafko shi. Ya za ka kar addu'a a kanmu ba mun ce kai akan Musa da mutanensa? Ka gane ko? To kaga ilimi bai amfani ba. Yasa Allah ya ce fa mathaluhu kamasalil kalbi in tahmil alaihi yalhath aw tatrukuhu yalhas. Misalin suka misalin kare ne, in ka ɗauki tsinci ka kore shi zai tafi da harshe, in ma ka bar shi a iuna, duk iuna da kare yake ba bambanci kenan da rana da iuna. Da Allah ya ce wannan shine misalin Bil'am bin Ba'ura da kwatankwacin sa. Allah ya sawaka. To da haka a nan la wala yukhfa ala aqilin anna awwal hadhihi al-ummati kanu yata'allamuna ilma lil amal bihi, sun kasance suna koyon ilimi don aiki da shi. Mu kuma taskan mu a yanzu taskar ilimi ake so a ce wani akwai ilimi amma akwai aiki? Ah, ya lil ajab, wani akwai ilimi amma me yasa ba a ce wani akwai aiki ba? Ya kamata a ce wani akwai aiki, to sai ilimi ya amfani. Amma wani akwai ilimi, ilimi kawai, ilimi kawai ba komai ba ne. An gane ko? La an yarkanu ila ma alimu, su sahabbai ba su karkata zuwa ga abin da suka sani ba duna amalin, ba tare da aiki ba. Da haka ya uwa, za mu yi karatu kuma za a kwatanta aiki gwargwadon gabar da duk aka kai. Yi ƙoƙari ka garzaya ka yi aiki da wannan abin da wannan gaba din. Wannan shi zai tabbatar mana da gaskiyar abin da wato muke faɗa. Kada mu zamo cikin A ƙarƙashin waɗanda Allah ya zarga ya ce a ta'amuruna nasu bilbir wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitaba afala ta'qilun. Yanzu ku dinga umarnin mutane da kyakkyawa, amma ku kuna hanuwa, kuna manta kawananku. Ai wa tutrakuna anfusakum wa antum tatluna alkitab, alhali kuna karanta littafi, kuna gani, kun san gaskiya. Afala ta'qilu, Allah ya ce don me ba za ku zama masu hankali ba? Ashe mutunan da yake cewa ayi mai kyau baya bai kyau, baya cikin duniyar masu hankali. Allah ne yake da shi baya cikin duniyar masu hankali. Allah kiyaye. An gane wannan da kyau? Da haka ba su karkata zuwa ga abin da suka koya ba ba tare da aiki ba. Kama huwa halun al'an, malai ce kamar yadda yanayin mu a yanzu haka yake. Ilimi ba tare da mi ba, ba tare da aiki ba. Nas'alullaha al'afiya, muna roƙon Allah afwa, muna roƙon Allah yafiya. Wa fihi qala Ibnu Qutayba, malai ce a cikin wannan zancen al-Imam Ibn Qutayba al-Maqdisi yana cewa kada kunna zamanan na taziru min al-jahli, mun kasance zamanan ko hakika mun kasance zamanan lokaci na taziru muna ta ba da uzuri min al-jahli daga jahilci, cewa ba a gane ba ne, ba a gane ba ne, babu ilimi kaza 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 ko. Faqad sirna, ya ce ta yanzu kuma mun zamo, faqad sirna al'ana, yanzu mun zamo na hataju ilal i'tizari, muna buƙata zuwa ga uzuri, ba da uzuri min ilmi daga ilimi. Wato inda can ba a sani ba, yanzu me kenan? Ya ana ba mutane uzurin rashin sani, yanzu ana ya zama ana ba su uzuri na mi zuwa ga ilimi. Wato kenan ga ilimin amma aiki ya mi, aiki ya gagara. Aiki ya gagara. Ga ilimi amma ilimin wato aiki ya gagara. Al-i'tizar. Malai ce fal ilmu marghubun la shakka fihi, ilimi fa abin kwaɗayi ne ko shakka babu. Jama'a akwai mai shakka? Babu shakka. Walakin al'amalu bihi matlub, sai dai aiki da shi shine fa abin nema. Wato kenan ba ilimi ne gaya ba, aiki da ilimi shine mi, shine gaya. An gane ko? Walakin al'amala bihi matlub la ghinan anhu, babu wadatuwa daga barin aiki da ilimi. Domin ilimi, aiki da ilimi shine ke haskaka ilimi. Ilimi ba aiki baya haske. Wal ilmu yuqaddimu ko, shi ilimi shi ke gabata ko ana gabatar da shi ala ish yuqaddimuhu al-amal dai ko. Ilimi aiki ne ke gabatar da shi, ke gabatuwa akan shi. Wato ko ka ilimi, shi ilimi shine farko, domin ba za ka yi aiki ba sai ka san abin da za ka yi. To amma menene zinar ilimi din? Shine aiki da shi. Wato in ilimi ya haɗu da aiki to sai ya zama kenan ilimi ya ɗaukaka, ilimi ya tabbata, ilimi ya samu daraja. Dama shi mai daraja ne. An gane ko? Li'annahu aslahu wa shartuhu, domin aiki da ilimi shine asalin ilimin kuma shine tushen, shine sharadin ilimin. An gane ko? Wal amalu yatba'ahu li'annahu thamaratuhu wa far'uhu, ko ba haka ba? Aiki yana bibiyan ilimi ne, sannan kuma shine 'ya'yan bishiyarsa, natijarsa, kuma shine reshensa. An gane wannan? Falawla al'amal, mala ya ce in ba dan aiki ba, ma kana lil ilmi fa'ida, da ilimi bai kasance na da wata fa'ida ba. Kenan la fa'idatu fil ilmi illa bil amali, babu wata fa'ida ga ilimi sai da aiki. Ilimi shi kadai ba tare da aiki ba baya tseratar da mai shi. Wa kama kila, malai ce kamar yadda aka faɗa, wa alimu bi ilmihi lam ya'malan mu'azzaban min qablu ubadul wasan. Aka ce malami da iliminsa da bai yi aiki da shi ba, shi ake fara gabatar da azaba a kansa kafin 'yan bautar gumaka. Kaga ilimi mai amfani ba kenan. Kafin a bauta a azabtar da masu bautar gumki, to malamin da bai aiki da ilimi shi ake fara azabtarwa.
Shine mu'azzaba min qablu ubadul wasan. Shi za a azabtar da shi kafin azabtar da ƴan bautar gumaka. Ku kalli haɗarin bautar gumki ko gumaka. Kalli haɗarin su. Kaga mushrikai ne tsintsa. Suna cikin alkuhur bil asala kenan, wanda ba ridda suka yi ba. Asali da ma sun taso a mushrikance suna bautar wani Allah ba Allah ba, wanda Allah ba shi da buƙatar wani abu daga gare su. Idan mutum ya zama mushriki ko kafiri, Allah bai da wata buƙata zuwa gare shi. Kama tare da haka aka ce ana azabtar da malamin da bai yi aiki da iliminsa ba kafin azabtar da 'yan bautar gumaka. Allah ya sawaka. Wala yahsabanna ahadun anna al-ilma ghaya. Malai ce kada wani mutum yayi tsammanin ilimi shine gaya, shine makura. Ba shine makura ba. Bal al-ilmu khadimul amal. Shi ilimi hina yayi wa aiki hidima ne. Wato kaya ne, wasa'il ne nami na aiki. Ka karanta ga yadda aka ce ayi, to sai ka gabatar da yadda aka ce ayi din. An gane ko? Shi ilimi yana maka jagora akan abin da za ka yi kuma ka yi aiki da shi. Ke yasa muke faɗawa duk wani mutumin da yake ƙoƙarin ƙirƙiro ko masu ƙirƙiro bid'a su ce da ita, wato su mai da ita addini, ko kuma su yi tsammanin za su samu lada. Ita ibada tawfiqiyya ce. Tawfiqiyya ce bi ma'ana la tu'rafu illa an tariqi shar. Ba a sanin abu kaza ibada ne sai ta hanyar shari'a. Wa shari'atu innama hiya qala Allahu qala rasulihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ita ko shari'a ka ce Allah ya ce, manzo Allah ya ce. Shi yasa da mutane za su koma su gane, su ɗauki ma'auni ko magwaji su auna abubuwan da suke yi, da kansu za su gane cewa ba ibada Allah ta suke ba, da kansu. Ai malamai sun faɗa suka ce sharaɗi na ibada guda nawa ne? Guda shida ne. Kenan duk ibada da ba ta cika wa'annan sharuɗa ba, ba ta zamo ibada daga Allah ko daga manzon Allah ba. Na farko suka ce al'amur, umarni. Umarni ya zo daga Allah ko daga manzon Allah. Misali, aqimus salata wa atuz zaka, ko ku tsaye da sallah ku ba da zakka, ko wa ati'u Allah wa ati'ur rasul, ku bi Allah ku yi manzon Allah. Ko to kaga wayannan duka umarni ne ya zo. Da haka umarni ya zo daga Allah ko daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To kaga an samu sharaɗin farko kenan. Duk ibadar da aka gina ta babu magana Allah ba ta Annabi, to kawai ma kana wahalar da kanka ne kawai, kana aikin banza. Da yanzu wani shehi yana cewa da aka zo kan maganar maulidi, tunda ba aya ba hadisi, ya ce to su ba ruwansu da annabi bai yi ba, amma ina annabi ya hana. To ya alaga ta malan, an taɓa yin maulidi gaban manzon Allah ne balantana ya yi magana a kansa ko ya hana? Manzon Allah ya san da shi? Bai san da shi ba. Kuma manzon Allah ba masanin gaibi ba ne, Allah kawai san gaibi. Balantana ka ce to me yasa annabi magana akai ba? Manzon Allah ya yi magana akan abin da Allah ya sanar da shi, ya yi magana akai, kuma an kan masa tambayoyi game da abin da ke da mara kyau yake amsawa. Akwai wani sahabin da ta masa magana kan maulidi tunda ba san shi ma ba. To wawa za ku maulidin ma ga shiraye sallallahu alaihi wa sallam. To kaga magana cewa wai ba ruwansu da annabi bai ba amma ina annabi ya hana, amsar ka a nan ita ce, amsar ka a nan ita ce, manzo Allah sallallahu ya ce man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu huwa ish fa huwa raddun. To kaga mardudun alaika kenan. Yanzu aikinka kana yi ne ana mai maka da kayanka, Allah bai da bukatarsa. Amsa ta biyu, ka koma a ƙarshen hadisin manzo Allah sallallahu alaihi ya ce ma min shay'in yuqarribukum ila aljannati Wa yubaidukum anin nari illa amartukum bihi. Babu wani abu da zai kusantar da ku aljanna ya nisantar da ku daga wuta sai da na umarce ku, in ji manzon Allah. Haka kishiyansa, wa ma min shan yuqarribukum ila an-nari wa yubaidukum anil jannati illa nahaytukum anhu. Babu wani abun da zai nisantar da ku daga aljanna ya kusantar da ku ga wuta face sai na hana ku. Yanzu me kake so a gaya maka? Da kake yi din akwai umarnin annabi a ciki? Akwai? To me kake so a gaya maka? Ba aljanna kake nema ba? To aljannar annabi ya ce duk abu da kusantar da kai aljanna ya nisanta ka ga wuta sai da manzo Allah ya ce gashi. Bai ishe ka ba? Bayanin manzo Allah bai ishe ka ba? Iya inda manzon Allah ya tsaya a bayanin addini bai ishe ka ba? Kai dan bid'a akwai sharri. Sannan wuta kake tsoro, annabi ce duk abin da ya kusantar da ku ga wuta ya nisantar da ku ga aljanna face sai na hane ku. To me kake son za a ce maka? Da haka wannan hadisai da irin su hujja ne a kanka, kuma ita ce amsar. Duk lokacin da mutum ya gina wata ibada ba bisa ga umarnin Allah da manzo ba, to an yi cancel ɗinta. Sunanta cancel, mansuha, an shafe ta. Da haka na farko cikin shuruɗul ibada, ku riƙe da kyau, shine mi? Al'amr aw al'awamir, umarni ko umarni ya zo. Na biyu ba, na biyu fa shine alkaifiya. Kaifiya, yaya za a yi? Mutum yake da gonansa misali, ya zo ya ce to ina son a yi mai aiki, ba za ka tambaye yadda za a aikin ba, ta ina kuma za a fara? Kai ne kake da gonan koshi? Wannan misali ne ka maka. To da haka dole ka jira manzon Allah ya nuna maka yadda za a yi, shine kaifiya. Na uku, as-sifatu, sifar abin da ake so ka zo da yanayin ibada din. Sifa ba haka kawai za ka zo da yadda ka ga dama ba, sai yadda aka karantar, sai yadda aka ce. In ba haka mardudun alaika. Na nawa kenan? Na uku ko? Na huɗu, eh, nace na uku muka faɗa. Na huɗu shine a samu al'adad, adadin abin da ake so da kai. Da aka ce kai sallah azhar, ba a baka adadin raka'o'in da za ka yi ba, la'asar ba a gaya ma ba, magriba ba a gaya maka ba, asuba ba a gaya ma ba, juma'a ba a gaya maka ba. Sai yanzu kawai sai ka zo ka yi gaban kanka. Yanzu mutumin da ya zo ya yi sallar azhar raka'a biyar da gangan, kaga in kuskure ne inda sai hi kauli da ba'adi, to sai da gangan akwai kauli akwai ba'adi, sallar ta yi haka aka ce ai. To kaga wannan adadi kenan, shari'a ta za ta baka adadin abin da ake buƙata ka zo da shi. Abu na nawa kenan? Na huɗu. Abu na biyar, na biyar shine az-zamanu, ta baka lokaci. Da aka ce wa atimul hajja wal umrata lillah, a ina ne za a je a cika hajjin da umra? A wani lokaci kai? Ba sai zulhajji ya zo ba? 8 ga watan zulhijja ake fara ayyukan hajji ko? To kaga zamani kenan, dole shari'a ta baka ta aka kaide maka zamani. Sannan almakan shine na nawa? Na shida. A ina ne ake zuwa aikin hajji? A garin ku ne ko a Makka? Kaga sai ka hau jirgi in kana nan, a yi maka visa, a maka komai, sannan ka hau jirgi ka je, kuma ka je can, domin ba a aikin hajji sai a ina? Sai a Makka. Can Allah ya aje kayansa. To kaga wannan shine almakan. To ibada kenan ta Allah ta baka ka samu wa'annan shuruɗu ɗin guda shida. Duk ibadar da ka karanto ko aka bibiye ta ba ta wa'annan sharadi, shari'a ba ta ba da umarni ba, na farko kenan, ba ta waɗi siffarta ba. Yanzu in shari'a ta ba da umarni na maulidi, ina umarnin? Duk jifa'i suke ta yi, su ta ƙirƙiro ayoyi wanda ba su da ma wato abin nan, ba su yi muwafaka da abin da ake magana ba. To yanzu babu umarni, sannan shari'a bata baka mi ba, babu kaifiya. Ya akwai kaifiya, ko gaya mana yadda ake yi da nan garin da na can, ya suka bambanta? Ya na bana ya saba mana na baɗe da ta wuce, ko ba za a ce ya aka yi suka saba? Ya aka yi wasu ke ɗaukar badujala da ganga suna kiɗa suna kewaye gari, wa'insu ba sa yi?
Su wane ne ke daidai na kaifiyan take? Ku gaya mana kaifiyan. Sannan me a siffatu dai, ku gaya mana siffar da ake so a yi maulidi. Wani irin kaya za a sa? Na kuna sa kaya da na yan ƙwaya da wasu ban malam manzan Allah da ɗan anacin manzan da shatan manzan Allah, kai har da karuwan manzan Allah ma mun gani. Ya subhanallah. To ina a siffa? Shari'a ta baku? To sannan ina al'adad? Kwana nawa ya kamata a yi maulidi? In ya wuce ya isfiyarin date ɗin yaushe ne? Yaushe Rabiul Awwal. Ka manta cewa ita wannan magana ma ta ahi annabi a 12 ga watan Rabiul Awwal magana ce wadda take malamai na da tacewa da tattaunawa akan ta. To kaga adadi babu. Sannan in aka ce zaman, suna cewa to ai shine 12 ga watan Rabiul Awwal ko shine zaman ɗinsu. Shari'a ce ta ba da shi? Ai ba ai ta ba da shi ba. To makanin fa, gaya mana makanin wurin da ya kamata ai maulidi, inda bai kamata ai maulidi ba. A titi ko a masallaci ko a makaranta ko a gidajenku. Ba sai a kawo ba. Duk shehin da kawa wannan tambayoyin wallahi bai iya amsa su. Kuma yan akwai muna kalubalanta duk wanda yake da amsa kan shurutul ibada a sitta da muke magana akan su, in a kawo mun a fito muna da su a cikin maulidi a gaya muna. Babu. Sai rudu, sai misali kawai kamar ya yi ta buga misali kamar dila. Allah ga ta malam, a ji tsoron Allah. Abinda babu babu, wallahi ina gaya muku, babu abinda adda wahala a duniya kamar a ce ka kawo abinda babu. Ta ya za ka kamo shi? Ya za ka kawo abinda babu? In babu babu kawai, ka haƙura kawai babu. Dalili ƙur'ani ko hadisi babu. An tambaye ka annabi yayi ka ce a'a, sahabbai sun yi ba su sani ba, tabi'ai sun to ka a ina ka samo? Mu mun san inda ka samo. An gane wannan da kyau? To sai ya ce wal amalu gayatul ilmi ko falawla al amalu lam yatlubu ilmun. In ba dan aiki ba lam yatlubu ilmun, da ba nemi ilimi ba, da ilimi bai zama abin nema ba. Kenan in ba za ka yi aiki da ilimi ba, kar ma ka wahalar kanka akan neman ilimi. Ko ba shine abin nan maganan ba. In har ba za ka yi aiki da ilimi ba, to kar ma ka wahalar da kanka. In ba za ka aiki da shi ba, kar ka wahalar da kanka wajen neman ilimi, don bai da amfani. Walaula ilm lam yatlubu amalun, ko in ba don ilimi shi kuma da ba a nemi aiki ba. Ka kenan sai su mu ƙarara da juna. Aiki kadai ba ilimi ba zai yi ba, ilimi kadai babu aiki ba zai ba shi da fa'ida. Sai ai mu ƙarana su. Wa sadaqa Ibn Rushd, al-imam Ibn Rushd yayi gaskiya hina qala, a lokacin da yace kana al-ilmi fi sudur, da ilimi ya kasance a cikin kiraza a da. Wal yawm, yace a yau a duniyar da ta biyo bayan magabata kenan, yace sara fi siyab, yanzu ilimi kuma ya zama ya ga zama riga da wando. Mai mutum ya cancare katon rauni kinkime mi ganwo guda, ya samu kujera ya zauna, ya sa alkibba ya zauna kawai, shi ya zama shehi. Hai, ka duba wannan mai tandu, da Allah wa ya san mai tandu a cikin ku? Mai tandu a nan garin yake, kowa san mai tandu. Yana da wani, yana da tandu, ka san tandu ai abin kiɗa ne. In ya zo same ku a zaune kawai sai ya kiɗa kakakan kakakan, ya yi surutu ne, a bashi ɗan abin da aka bashi kara gaba. Aikin sa kenan. Kowa san sa mai tandu makaɗi ne, irin yan gambara nan masu yawo da gambara suna wake-wake. Wai sai ga mai tandu an da mauludin bara da ya zo, ya an aje mai kujera, ƙato kujera malam, ya yi kinkime mai rawani ya rauna kawai, shi ma shehi ne yana sa albarka. Duk ralin wanda masu rali in suka biyo sai mutum ya duka kai ne ya shaha mai kai, wai ya sami albarka. Makaɗi fa. Yau da harkar ciwa-ciwa ce rama, in dai ka iya ciwa-ciwa ka iya hila, to shikenan da kai za a tafi.
Wallahi katon rawani ya kinkime me. To ka duba Ibn Rushd ya ce da ilimi a kira za yake a cikin zuka abin kirazan mutane an hardace shi, yanzu kuma ya zama riga. Mutum cancare ya sa kaya farare ya yi diresin ya yi rawani, shikenan da an ga an ce shak. Kuma ko sheshe bai je ba, ko sheshe bai kai ba, amma sunansa shak. Kalli wannan magana da kyau, ibara ce kyakkyawar ibara. Ilimi da a cikin kiraze yake an haddace, a yanzu ya zama riga, ya zama a tufa. Wai a tufa ne ake gane malami. Yasa yan gama garin da sun kawo rawani ya ce ustaz, bai ma iya faɗi ba, ustaz, ba ma ustaz ba, ustaz, ko faɗi bai iya ba. Da ka rawani kawai ka zama ustaz. Bai sai da ma ake kiran kalmar ba, ustaz ya ce ustaz. Malai ce wa alam allamanillahu wa iyyak, ka sani ya kai dan uwa, Allah ya sanar da ni da ya sanar da ni da kai, anna asalal ilm, asalin ilimi tushensa, wal amalu da kuma aiki, al ikhlas. Babban magana kenan, shine ikhlasi. Ikhlas, ikhlas, asalin su gaba ɗayan su tushen shine mai ikhlas. Shi ko ikhlasi sirri ne daga cikin sirrin Allah, ba wanda ya san sa. Duk yadda muke da kai ba mu iya gane cikakken ikhlasinka, ba ka iya gane namu. Hadisi ya tabbata a ruwayar sahabi da nimmanta ɗaya daga cikin sahabbai, ina ji kamar Abi Huraira ne, wallahu a'lam, da aka yi mai tambaya game da ikhlasi sai ce sa'altun nabiyya sallallahu alaihi wasallam anil ikhlasi ma huwa. Shi kuma annabi sai ce sa'altu Jibril anil ikhlasi ma huwa. Shi ko Jibril ya ce sa'altu Allah anil ikhlasi ma huwa. Anya an wa sahabi tambaya ya ce ya tambaya annabi me ikhlasi, ya ce na tambayi annabi menene ikhlasi. Manzon Allah ya ce ya tambayi Jibrilu menene ikhlasi. Jibril ya ce ya tambayi Ubangiji subhanahu wataala ma huwa al-ikhlas, menene ikhlasi. Sai Allah ya ce masa al-ikhlas sirrun min sirri. Allah ya ce ikhlasi sirri ne daga cikin sirri na, inji Allah. Ja'altuhu fi qalbi abdin ahabatu fi qalbi man ahbabtahu min ibadi. Ina sanya ikhlasi a cikin zuciyar wanda ne so daga cikin bayina. Allah ka samu ciki. Wato Allah ne in ya ga dama, in ya so bawa, sai ya cusa masa ikhlasi a zuciya, sai ya zama duk abin da zai yi zai yi saboda Allah, baya yi dan mutane, baya yi dan su gani ko don su yaba. To kenan kaga al-ikhlas sirrun sirrun min sirrillah, sirri ne shi ikhlasi daga cikin sirrin Allah tabaraka wa ta'ala. Ba mai leƙo ikhlasin masu ikhlasi sai wa? Sai Allah tabaraka wa ta'ala. Mu dai yanzu mun ga kayan aiki, kuma aiki kyakkyawa, amma yaya zuciyarka take tsakanin da wannan aikin ba mu iya ganewa. Shi yasa kaga magana Umar kenan, ya ce man azhar lana khairan amannahu wa karramnahu wa laysa ilaina fi sariratihi shay'un. Yace duk wanda bayyana mana abu mai kyau muka kyakkyawa daga gare shi, za mu amince masa, za mu kusantar da shi gare mu, ba abin da ya shafe mu da zuciyarsa, ba mu san wannan ba, ba aikin mu ne ba. Amma man azhalana su'an, wanda ya bayyana mana mummuna, yanzu muna muga kawai ka sha giya, Allah ya kiyaye, ko muga kawai ga kana yanzu kana tarawa da wata matar da ba taka ba, ko ba kawai yanzu hannayenka dumu-dumu ka ɗauki kayan wani, kaga wannan su'u ne. Yace to wanda duk ya bayyana mana wannan muka gani kira, lam nu'minhu wa lam nuqarribuhu wa in qala inna sarirati hasana. Ce ba za mu taba amince masa ba, muga ka sha giya kuma shi kenan mu amince ma, muga kana kayi zina kuma mu amince, muga kayi sata mu amince maka, a ba za mu amince maka ba, kuma ba za mu kusanto da kai cikin mu ba, domin suhba, as-suhbatu, suhba da fasiki haramun ne. In ka san mutum cikakken fasiki ne, haramun ne ka yi suhuba da shi, ka yi mujalasa da shi.
Haramun ne mujalasatu wa suhbatu, haramun ne ka zauna da shi, haramun ne ya zama abokinka, domin wai Bahaushe ce abokin barawo menene? Barawo ne, dole ka guje masa. To kaga kenan ya ce wa in qala inna sarirati hasana, ko da shi mai bayyanan mummuna ya ce zuciyarsa tana da kyau. Tunda zuciyarka tana, ka san yanzu mutane sun waye, wai wayewa ce, in kawai mutum wa'azi game da banar da yake sai ce a sai ce ai mene ma suke cewa eh sai ce ai tsoron Allah na a zuciya. To kaga wannan ya nuna jahilcin sa a hili. Ai idan zuciya ko tsoron Allah cikin ta, gaɓuɓuwa kyautar gyaruwa suke yi. Domin annabi ce ala wa inna fil jasdi mudgha idza salahat salaha al jasdu kulluhu wa idza fasadat fasada al jasdu kulluhu ala wa hiya al qalb. To kaga kenan wanda ya ce wanda yake barna kuma aka masa tunatarwa ya ce wai ai zuciyarsa tsoron Allah na ga zuciya, ya nuna jahilcin sa a fili. Domin shi annabi ce yayi a cikin gangan jikin dan adam akwai wata tsoka, idan tsokan nan ta gyaru gangan jiki ta gyaru. Kenan idan duk zuciyar na da kyau, duk gangan jiki gaba ɗaya gaba ba za su yi, za su zama kyawawa. Yace kuma idan ta ɓaci duk gangan jiki ya ɓaci. Sai ya ce ku saurara, ita ce zuciya. To yanzu da kake aiki mummuna, yanzu ya nuna adres ne, unwani ne da ke nuna zuciyarka ba ta da mi, ba ta da kyau. Domin inda tana da kyau da sai kyan ya bayyana ga gababanka. Da amma tun da gababai ne su kyau bai bayyana gare su ba, to yana adres ne da unwani da ke tabbatar da zuciyarka ba ta da kyau. An gane wannan da kyau? Na'am. Da haka sai ya ce wal amalu anna asal al ilmi wal amalu al ikhlas, ikhlasi in yi don Allah tsintsa. Fa yanbaghi lil alim an yatakallama bi niyyatin wa husni qasdin wa hasani qasdin. Yace ya dace wa malami, idan malami zai magana yayi magana da niyya kyakkyawa, yayi niyya, yayi magana da niyya da kuma manufa kyakkyawa. Dama babu inda abubuwa suke lalace suke gurbata kamar me, kamar wajen niyya. Yasa wani magabaci daga cikin magabata yake cewa babu wani abin da ya bashi wahala a rayuwarsa, ya ce kamar niyya. Ina jin Ibnu Shihab az-Zuhri ya ce innaha tatakallabu alayya, ya ce niyya take jujjuya mini. Wato sai ka niyyar zaka aikata abu da ni kyakkyawan niyya sai ta juya. Ka niyya aiki don Allah, wani abu sai ta juya ka koma kai ba don wa ba, ka koma ya zama kai ba don Allah ba, saboda hadarinta. Kuma da ma ai alkalbu baina asabil arrahman, annabi ke cewa tana tsakanin yatsun Allah mai rahama. In Allah ya so ya yi ya miƙe ta, in ya so kuma ya mi ya karkatar da ita. Allah shi ke jujjuya abin da gaba. Shi yasa annabi ke cewa Allahumma ya muqallibul qulubu sabbit qulubana ala dinik. Ya Allah mai juya zakata, ka tabbatar da zakatanmu akan addininka. To kaga kenan zuciya tana jujjuya. To kuma ita niyya mahallinta shine nan, shine ina, shine zuciya. Kar ka ɗauki ibara ta yan bid'a. Shi dan bid'a niyya a wajensa shine lafazi da zai karanta. Shi yasa za ga ko a wajen ikama idan za ka gane dan bid'a da wanda a Ahlus sunna, ko a wajen ikamar sallah. Shi Ahlus sunna in ya zo zai daidaita hannayensa ne, ko dai daidai da furu'u zunaihi ko kuma daidai da kafadunsa. Iya yan abin da annabi ya faɗa kenan, ka daidaita shi haka ka kabarta sallah. Dama anniyatu mahalluha alqalbu wa hiya alqasdu, ka nufi kawai ka zo dama tun daga tsarkin kamaniya ta shiga. Kamar shi dan bidiya idan ya zo sai ka ga ya haka, sannan shi haka, sai shi haka. Wa duk a wannan lokaci wai ƙoƙari yake ya karanta wai niyya ta ai ba a niyya, ba a karanta ta, ba a karanta niyya, ba ta da wani lafazi da ake karanta. Manzo Allah ya ce an-niyyatu mahalluha Alqalbu wa hiya alqasdu, manufa, mahallin ta bagiranta shine zuciya, kuma shine kai nufin zan yi abu. Yanzu Allah gari ya waye, kai dan kasuwa ne ko kai ma'aikaci, a lokacin da kai wanka ka sa suturarka da niyyar zuwa ina? Zuwa kasuwa ko ma'aikata. Dan Allah yanzu akwai lafazin da aka ce ka karanta za ka tafi kasuwa sannan ya zama shine niyya? Ba yanzu wanka kawai ba, kai diresin kawai. Yanzu in mota ce ka, in bashin ne kawai, in ba ka da katako ka nufi kasuwa. Yanzu in ka shiga kasuwa, ka nufin shiga kasuwa ko baka nuhi ba? To in baka nuhi ba, koma. Ai ka nufin shiga kasuwa yasa ka shiga kasuwa. To wai dan bid'a ya gane cewa ita niyya ba ta buƙatar wani lafazi, bal ma ba ta da wani lafazi da ake karanta mata. Kada ku rudu da Majmu'u Sharraf wanda aka fi san Majmu'un Niyyat. Wani malami ne kawai dan ciwa-ciwa, kawai gari ya zafi ya tashi kawai rubuce-rubuce, ya kikkiro wa'annan bidiyoyin ya rubuta da niyyar dan ya samu kasuwa, ya samu na ciwa ne. Kar ka dada, kar ka kara. Ka yi tambaya ko a Google ka buga ka gani, don Allah wane ne Majmu'un Niyyat? Na'am, waye yayi shi? Kawai ya kirkiro ne, wato ni ko sai ni sai ga ana yawo da su a gari, ko sai niyoyin sallah. To a kai su ina? Ko sai niyoyin alwala, ko sai niyoyin wankan janaba. Ga su nan kawai ya kirkiro kawai. Duk abin da ya faɗa a littafin babu harafi ɗaya da yake, babu niyya ɗaya da lafazin ta ya tabbata daga ofishin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kawai yayi gaban kansa ne kawai, kirkira ne kawai, bidiyoyi ne gaba ɗayansu. Da haka ina jin ana ya kamata mu dakata. Abinda muka faɗa bisa ga daidai daidan daga Allah ne, kuskuren da biyo baya daga gare mu ne, daga Iblis ne alaihi la'inullah. Muna roƙon Allah ta'ala ya yi mana kuskuren abin da ya gabata. Idan Allah ya sa rayuwa ta kai, za mu sake ɗorawa, za mu ci gaba da mu yi maganar niyyar nan cikakkiya gwargwado, domin akwai darasi a cikin niyya, akwai darasi a cikin niyya sosai da gaske. Aiki wato duk lokacin da kaga kana aiki yana roshewa, ko ma ka binciki niyyarka, akwai inda ta samu matsala. Allah ya sa mu dace. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.